Tuntuni ƙofa a buɗe take, domin kina zuwa sai dai ki shiga a rufe. Kin san hakkina ne ya zama cewa na yi miki hidima a daidai lokacin da kike da buƙatar ta.
Yes, alhamdulillahi, ‘yata ta dawo. Yanzu haka muna tare da a cikin gida.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ranka daɗe, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Sunana Musa.
To.
Detective ne daga State Headquarter.
To, masha Allah.
Ni jami'in tsaro ne na farin kaya.
Na'am.
Bisa bincike da muke yi na wani mutum.
Na'am.
Kuma muka ganin muke samun labarin kamar ya an ce ya shigo nan karkarar taka.
A nan karkarar tawa?
Kwarai kuwa. Shi wannan bawan Allah ya sato wannan yarinyar ne daga cikin birni, ya gudu da ita, ya shigo da ita cikin wannan karkarar.
Subhanallah.
Shine muka zo domin mu ƙara samun haɗin kai tsakaninmu da kai a matsayinmu na jami'an tsaro.
Na'am.
Domin a nuna mana wani bako da ya shigo wannan karkarar.
Na'am.
Don mu fayyace mu gani shine ko ba shi bane.
Na'am.
Idan kuma ba shi bane, mu ga su waye da waye da waye bako wanda yake sabon shigowa cikin garin a ɗan kwanakin nan. Wannan shine dalilin da ya sa muka ce gara mu fara da fadar mai gari kafin mu shiga cikin gari.
Na'am.
Eh.
Idan ba zan mance ba, da daɗewa akwai wani yaro da ya sauka a wannan karkara tawa da wata yarinya. To, amma da na yi bincike sai na ji kamar an ce shi wannan ko matarsa ce, amma da daɗewa fa.
A gidan waye?
A gidan Malam Sani aka gaya min ya sauka.
To Allah, zan iya ganin Malam Sani?
A ƙwarai kuwa, Malam Sani yana nan kusa.
To da wa za a haɗa da Allah ya kai ni gidansa?
Kai, Mati! Mati! Zo ka raka bakon nan gidan Malam Sani da Allah. Yauwa, gashi nan zai raka ka insha Allah, sai ya nuna ma gidan, ka kai shi gidan Malam Sani. Eh, akwai dan tambayoyi da bincike da yake so zai yi ne. To, na gode fa.
To na gode. Madalla. Barka da warhaka.
Muna lafiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ba ku ji ba, ku ji ba. To lafiya lau, lafiya lau.
Madalla.
Ai ina ciki sai ina ta lazumi sai na ji an runtumo sallama.
Gaskiya ne, shi wannan yaron da ya zo ya kira ka daga gidan mai gari nake.
Allah Allah sarki.
Mai gari haɗan da shi ce kawo ni wajen ka.
Masha Allah, amma dai lafiya ko?
Eh to lafiya lau, amma ba sosai da ba yadda ake buƙata. Sunana Musa, ni jami'in tsaro ne
Eh to.
na farin kaya.
Wa iza matal audu.
Bincike ne ya kawo mu wannan gari.
Na'am.
Akwai yaron da ya ɗauko wata, ya sato wata yarinya daga cikin birni ya kawo ta nan garin. Shi ne muka ce za mu zo mu bincike domin mu tabbatar da shi ne ko ba shi ba ne.
Allah sarki.
Kuma da na zo wajen mai gari sai mai gari ya gaya min cewa akwai bakon da ya zo ya sauka a gidanka. To da ya gaya min haka sai mu ce a kawo ni gunka in tambaye ka. Ina so idan bakon nan yana nan do Allah a kira min shi in ji gan shi in tabbatar da shi ne ko ba shi ba ne.
To watan bawan Allah, da gaske wannan watannin baya akwai bako da na ajiye a gidan nan.
Na'am. Yawwa.
Ko ba gaskiya ba?
Mai gaskiya ne, haka muke so.
To kuma shi wannan bako sunansa Sanda.
Sanda.
Eh, sai matarsa kuma Ummi. Ko ba haka ba?
Sanda, matarsa Ummi.
Eh, matarsa Ummi. Sun zo kan sun zauna, dan a lokacin ma ni ne ta jinyar su a gidan nan, dan abin da na noma gaba ɗaya da su muka haɗu muka yi ta tulluka. Dan wallahi a lokacin ba jima tarayya ta da su, sau biyu ana yasan masai a gidana, sau biyu ana kwashe sharga.
To shi kuma Sandan yaya kamanninsa suke?
Shi Sandan?
Eh.
Watan baki kirin ne, dan ba na manta akwai ranar ma da ya zauna a kwar gidan nan ya kwaɓe rigarsa, bacci ya ɗauke shi, yara almajirai suka ɗauko ƙoƙo suka zo suna shafa gadon bayansa, ji suke garwar shayi ce za su wanke zage su tawada. Baki kirin ne.
To, ba mamaki yana ɗaya daga cikin wanda muke tuhuma, ba mamaki ba shi ba ne.
Allah.
Tunda ba mu tabbatar da ingancinsa ba, dan shi wancan fari ne. Baba da Allah, idan ba za ka damu ba.
To.
Ko da yaushe muka zo neman wani bayani a tattare da kai, za ka ba mu haɗin kai.
Na'am. Eh, ya
Ba mamaki za mu iya kiran ka ma ko can birni mu ce ka zo za mu tambaye ka wani abu. Ba mamaki za mu iya tasowa mu zo na har gidanka, muna buƙatar haɗin kanka.
To
Sannan kira na gaba da za mu yi muku a shawarance a matsayin mu na hukuma wanda muke ƙoƙarin kare haƙƙin mallaka na rayuwar al'umma.
Allah sarki.
Ba ma so ku ringa ajiye baƙin da ba ku san daga ina suke ba.
Wannan gaskiya ne.
Ba ku san kuma menene ya kawo su ba.
Haka ne, haka.
Ku nan a matsayin ku na karkara kun san adadin yawan ku. Duk wanda ya shigo in ba dan gari ba ne kun sani.
Haka ne.
In ku zai fita kun san dan gari ne ya fita zai dawo.
Eh, haka ne.
So duk wanda ya shigo ku karanta shi ku fahimci yadda yake.
Na'am.
Zan iya dawowa bincike akan wannan.
To a duba A duba dai darajar farfara.
Zan kuma iya neman ka. Eh, ba matsala.
Yawwa, do Allah, do Allah.
Shikenan baba.
Darajar farfara. Na Na gode, na gode.
Huta lafiya, madalla. Madalla.
Na gode. Sauka lafiya.
Madalla.
A duba farfara.
Da kyar nake ci da kaina wani lokacin saboda talauci. Tusa in na yanzu larabci take, sai dai ka ji ta ce laisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na. Da mai mutum zai
Ka kyauta, malam. Yanzu wannan abin da ka riga kai, ka kyauta?
Me na yi?
Yaran nan sun amince mana, mun amince musu, mun riga mun zama ɗaya. Malam, ka dinga tona asirinsu.
Wallahi Ba tona asiri ne ba, Saude.
bai kamata.
Wallahi ƙarya na gaya ma, ƙarya na zuzzumbuɗa man. Na ce yaron, ai yaron fari ne, na ce baƙi ƙirin ne, na ce kuma Ummi ɗin nan fara ce kal, kuma na ce ba sunansa Ali ba, ban faɗi sunansa ba, na ce sunansa Sanda. Kuma ki tuna wahalar da muka sha ta ciyar da su a gidan nan, yau kuma abin da zai biyo baya kenan daga binne.
Gaskiya malam, ni dai ban ji daɗin wannan al'amari ba, magana ta gaskiya malam. Yanzu gashi sun ce za su dawo maka, to idan suka dawo maka yanzu yaya za ka yi? Ba ruwa na.
A'a, sai inda Allah ya da motsi nan ne a kabari.
Ba zai yiwu ba malam. Idan suka dawo to sai dai su zo gurinka, ba da ni ba, don ba zan iya wannan al'amarin da ka ɗauka ba.
Me na yi? Shi ke nan ne da yanzu na zama rumfasha shirki. Ita ga abin da ta ce, shi ga abin da ya ce, kuma da ganin zubin wannan ba zai imani ba.
Hello, Umma. Ina kwana? Lafiya lau, an tashi lafiya. To Umma, ki haƙuri, na san baki ji daɗi ba abin da aka yi miki ba. To Umma, Umma, ki haƙuri don Allah. Zan yi duk ƙoƙarin da zan yi Abba ya bani in zo in ganki. To shikenan. To yanzu ma na fito daga wanka ne, bara ana shirya sai in ƙara zuwa. To na gode. Yauwa Umma, sai an jima.
Dangane da batun ‘yata Jamila, hakika babu wani tartibin bayani. Hasali ma yaron da muke magana ba a ma san inda yake ba, a san ma kowaye ba ko kuma yaya kamanninsa suke. To ni abin yana nema da raba mun hankali, ni na ma kasa tsayawa a samu wani concentration kan harkokin da na sa a gabana. Saboda nake ganin akwai buƙatar kawai a bar maganar nan kawai. Most important thing is my daughter. Kuma kawai sannan kawai
To ranka daɗe, me zai hana hukuma ta kamo shi da hukunta shi?
Well, ni dai from my end, I don't want that. Ni na janye. Ba na so a ci gaba da wannan bincike except maybe from your end in kuna da abin da za ku yi wannan kuma.
Okay, as you wish. But har yanzu ina jan hankalinka. Duk sanda aka samu wani sabon abu, ko nan da shekara ɗaya ne, ya kamata a sanar da mu.
Saki. Zan yi ƙoƙarin yin hakan. Shi ka tafi gida tun da ba gidanka wani.
Okay, ba damuwa.
A'a.
To.
Marmaza sarkin kuɗi, Ahmadu Multimiloniya. Marmaza dai sarkin kuɗi, Ahmadu Multimiloniya. Allahu Akbar. Yawwa. Marmaza dai sarkin kuɗi. Raba. Marmaza dai sarkin kuɗi, Ahmadu Multimiloniya.
Ta yi yanzu babu batun wani sabon project ni a gabana. Yarki ta dawo. To, kina da yar da ta wuce Jamila ne? Eh, kin san ai kin san ba a wasa da ya, musamman ma irin Jamila. Ka Balaraba, all right. Haba Balaraba, all right. Balaraba, all right. Ya kake a al'amura kaman ba all right din ba?
Kaɗan dinga ƙarasa angon jimai.
Balaraba, all right, angon jimman sama. Da ja'iri, ɗauki zagiyarka. Ba ni serviette. Na? Serviette. Ayya, abin share hannu. Kuma wai ka ce kai all right ne. Amma kuma sai ka riƙa abu kaman kai ba correct din ba. To sannu Balaraba, all right. Zo da ki ɗauki ka. Ɗaya ne wa. Balaraba, all right, kanan jimman sama.
Haka ne. Haba malam. Wai ba kai ba ne mutumin ɗazu? Tun ɗazu na ce ma ka bar wajen nan. Wai me kake jira a gunnan? Tun ɗazu nake maka magana akan cewar ka bar wajen nan, ba ka je wani wajen ka yi maulan nan. Dole ne sai ka yi maula a nan gidan?
Kai yanzu kai na yi ma kama da wanda zai zo nan maula ne?
To maula kama ce da ita? Mutane nawa ne suka fi ka riga mai kyau kuma su zo su yi maka maula?
To ƙarya kake, ni ba dan maula ba ne, kuma na fi ƙarfin maula da ke.
To zaryan me kake yi a nan? Wani abu kake so ka shiga ka ɗauka a nan gidan komi?
To ni ba ɓarawo ba ne, ka dai banni da abu, ba dole sai na faɗa ma abin da ya
Da maula fa da sata duk ba a riga take ba, a zuciya take, kuma Allah shi ya san zuciyar kowa. Ba mu san abin da ka
Kai da baka san zuciyar ta ba, me yasa zaka samu ido?
To me ya kaka?
Kai kai kai, me yake faruwa a nan gurin? Menene?
Ranki daɗe, wannan mutumin tun ɗazu yana nan wajen ne mai magana me yake a nan ya ƙi gaya mu. Na fito yanzu.
Shikenan, ya isa da Allah. Malam, da Allah je ka ƙara gaba. Kai kuma shigo kai aikin ƙarfe ɗin nan. Je ka da Allah.
Ka jama'a ina ka ka jama'a ne ma magana ka.
Ummi.
Amu alaikum salamu. A a a a a. To. Jamila.
Umma.
Zan da zuwa.
Yawwa.
Ke ce a garin?
Eh.
Kina nan da kiriniyan nan take. A a. Au, Bala Ore. Bismillah mana. Shago shago, zagayo ka zauna. Kai ka zama ɗan gida, ka tsaya a baya? Bismillah, zauna.
Hada shi a zama a kujera.
Ai ya zauna. Jamila.
Umma.
Sannu.
Yawwa.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau, Umma.
Kai. Ma dai abin yayi, na ji daɗin zuwan nan naki.
Umma, ina Salima?
Allah sarki. Kai, ɗan uwa kenan. Da tsawon lokacin na shi baki manta da Salima ba, Jamila.
To Umma, ya zan manta da Salima? Yar wata ce fa.
Fata ni ta fita. A'a. Bala Ore.
Hajiya, ina miki fatan alkhairi.
Sannu.
An wuni lafiya.
Lafiya lau.
Jimman sama ta ce tana gaishe.
To madalla, ina amsawa. A'a, na jimman sa. Sannan ku.
Yawwa Umma.
To za a kawo muku ɗan ruwa ko?
A'a haba Umma, Umma ma tafiya za mu yi, dama zuwa ne ni in ga Salima.
Haba, sai ka ce ɗaukar wuta? Daga zuwa yanzu yanzu nan kice tafiya zaki kawai saboda baki ga Salima ba? Mu je ciki ki kuɗa ki samu ɗan ruwa ki ɗan sha.
Umma, ni wannan ruwa zan sha? Ni wallahi Umma tafiya zan yi. Kawai dai.
A ciki za mu je, tashi tashi mu je ciki.
Umma, ciki.
In kika ɗan sha ruwa sai mu wuce mana.
To a tsaya to umma, in dai ruwa ne mu koma, ni na je in ɗebo da kaina.
To haka za a yi?
Eh.
To shi kenan. Yawwa. Yawwa, to ki ɗauko muku duk abin da ya kamata.
Kai kuma me zan toma da shi? Jiwa Allah, jiwa kinka kamar soɓo roɗo.
Biyu da ke tuwon da shi saboda jini.
A uku zan toma da shi.
Makale mata za ka tafi mata da shi?
Hajiya, ai da tare muka so mu zo da jimman sa, to tana wanke wanke.
Ikon Allah, abin ya kan kama ne haka?
A insha Allah.
To ai shi kenan.
Alhaji ya ce ana ƙoƙarin dai wannan za a iya yin namu ne.
A'a, masha Allah.
Insha Allah.
Ina ruwan Alhaji mai gayya mai aiki kenan.
A nan kuntun ma yake mana gini.
To Allah ya taimaka. Kai abu yayi. A'a. Ina ka aje motar ne?
Ai waje na bar ajiye ta.
Au.
Na bar ta waje.
To ai shikenan. Jamila, to shikenan, idan Salima ta zo zan gaya mata kin zo kuma kina neman ta.
To shikenan umma, dama ni abin da ke fi damuna ma saboda na ta kiran wayan ta baya shiga, shine damuwa ne.
Kin ga kuma ni ba ni ma da lambar ta saboda yawan canje-canjen layin ta ma ne watsi da lambar ta gaba ɗaya, ma ban da wata lambar ta. Kawai ta neme ki.
To shikenan umma, ba matsala, ta dawo da ke ce mata na zo.
To shikenan.
To umma, na tafi.
To a gaida gida. Yawa.
Mun bar ki lafiya.
To madalla. Allah kiyaye. Allah ya tsare. A'a. Allah sarki.
Yau gaba ɗaya na shafe shi da kan neman wani, amma ina tunanin ban fito ta cikin kuma ƙwallon.
Na ganta, na ganta. Ma babban bacin raina shine Ummi bata shaida ni ba. Ummi bata ma gane ni ba kwata-kwata.
Hajiya, ki riƙe girman ki. Wallahi Alhaji yanzu kutufu yake yin yayi a cikin gidan nan. Kin ga in ya dawo abin nan fa ba zai yi da kyau ba. Idan ta zo ni da ita zan same ta, zan gaya mata kin zo. In kina da buƙatar ta zan iya turo miki ita.
Ba inda za ni, ba ku tufa ba, ko me zai yi sai na ga 'yata a gidan nan yau.
Hajiya, ina jiye miki kutufan haji. Gashi nan ya zo.
Mun ji in je ina. Ta.
What is that? What sort of nonsense is this? What are you here?
I came here to see my daughter.
And so, Jamila, get inside. I said, go inside! Stupid!
Kar ki shiga cikin, Jamila. Har yanzu ina da buƙatar ki.
And so,
Ai da kwaɗayi da wulaƙanci, tsohon bai ji kunyawa jaki ba, jaki wallahi ba zai ji kunyar ka da shi ba. Wallahi hajiya. Ni kika mara?
Haka ne fa, na kula yau gaba ɗaya ban haɗu da shi ba. Tare kuke ne?
An ba shi ya dawo da ni gida.
Ni kaina na ga alamar haka.
Kuma ta ce in maka godiya a karo na farko da ka fara bari na kai mata ziyara.
Kamata ba ki sha magani.